Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, mun ji wasu mutane sun yi wani rubutu dangane da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Wato sun ce mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a cikin rubutunsu ya mallaki gida a cikin gidaje na Francophonie. Waɗannan gidaje sun ce nan wurin Lamine Zeine ya mallaki gida ba tare da ƙa'ida ba. A waɗannan mutane da suka yi wannan rubutu da waɗanda suka sa su suka yi wannan rubutu sun mance abu guda ɗaya a wannan wurin, shine cewa ita gwamnatinmu ta Nijar ba ta da gida a cikin wannan wuri inda suke maganar cewa mai girma Prime Minister ya mallaki gida. Sannan mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wato ba za mu yi mamaki ba idan sun fara irin wannan kalami game da shi, sabida mutane ne waɗanda muka riga muka san su. Kamar yadda muke ƙoƙarin kare gwamnatinmu ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, haka su ma a koda wane lokaci suke ƙirƙiro abubuwa domin su ga cewa sun kawo cikas a cikin tafiyar wannan gwamnatin. Abin da za mu gaya ma waɗannan mutanen shine ba su san wane ne Ali Muhammad Lamine Zeine ba, ba su san wane ne shi ba, shi ya sama har suka yi wannan rubutu a kan shi suke ƙoƙarin su ɓata mishi suna. Inda har sun san ma wane ne shi, da ba za su yi gangancin yin wannan rubutu a kan shi ba ko kuma su faɗi wata magana a kan shi ba, domin shi ɗin ya bambanta da su. Irin tarbiyya da dattako da kamala da kake gani nake gani ga mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ba kamar su o'o ba ne, ba kamar su ba ne. Irin kishin ƙasa da tausayin ƙasa da son ƙasa da son a yi ma al'umma aiki, kamar yadda kuke gani nike gani tare da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ku kun san cewa waɗannan mutanen sharri suke yi mishi. Ku kun san cewa waɗannan mutanen munafukai ne, kuma waɗannan mutanen sa su ne aka yi ba don komi ba, don sabida Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ɗauki matakai na tsarkake Niger da dukkan wasu ofisoshi na gwamnatin Niger da miyagurbin 'yan siyasa suka gurɓata, miyagurbin 'yan siyasa waɗanda ba su da kishin ƙasa suka ɓata. A nan ne suka haɗu da cikas, domin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ɗauki matakan duk inda aka yi wata badakala, duk inda aka yi wani cin amanar ƙasa, sai an saita wannan wuri kuma sai an maido shi bisa hanya kuma sai an maida ma ƙasa haƙƙinta. Misalin da za mu ba ku shine a cikin aikin da directrice mai kula da harkokin masu biyan ma'aikata na 'yan ritaya, wato irin mutanen da aka bankaɗo da suke kwasa kuɗi a cikin wannan ma'aikatar, yasa gwamnati take asarar miliyarorin kuɗi a wannan wurin. Ashe tunda an toshe musu wata hanya ta yin sata da handama, kenan don haka za su fara yin zargi, za su fara yin shaci faɗi, za su ɗauka labari mara kan gado, mara dalili, da kuma ƙirƙiro abubuwan da suke so su ɓata ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suna. To a nan wurin muke kira gare su da su sani ƙarya suke kuma ba su iyawa. Ali Muhammad Lamine Zeine mutum ne cikakke kuma kamili mai kishin ƙasa. Shi yasa tsohon shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya ji ƙarai, Baba Tanja ya jawo shi ya yi aiki da shi tuƙuru, ya bauta ma ƙasa, ya bauta ma al'ummar Nijar. Don haka wannan ɗan tahalikin, don haka wannan mutumin Don haka wannan ɗan gatan al'ummar Nijar ke mu ba za mu zura ido mu ji wasu shashashu, wasu mara hankali, mara kishin ƙasa waɗanda suke ɗaukar kin kansu su ɓata mai suna mai shiru. Ba za mu lamunci wannan ba, muna gaya ma al'umma su sani. Ba za.